Ni'imta mu da mafi darajar ni'imominsa. Ya haskaka ƙaddararmu mun kasance a ƙarƙashin ni'ima ɗaya. Zan yi maka biyayya fiye da ƙarfin iyawata, mijina. Zan bauta maka duk rintsi duk wuya.
Na gode da wannan ƙudurin taki.
Dankali, ashe abokin kuka ba a ɓoye masa mutuwa, a bakin wawa akan ji magana, abu kamar wasa ƙaramar magana ta zama babba.
Na shiga bayan gida na yi alula, na fito na tarar da ita haka. An yanka ta, ban san daga ina aka shigo gidan nan aka aikata haka. In dai ba aljanu ba ne, babu mutumin da zai zo ya shigo gidan nan na kulle ko ina a ce haka ta kasance wallahi.
Baka da mafita, amma tabbas kai kashe matarka.
Shi ma sai an kashe shi Allah. Ai dole ne yadda ya kashe min ƴata, babu abin da zai hana shi ma ba za ka yi ba.
Wallahi ɗana Amar ko kiyashi ba zai iya kashewa ba. Balle kuma matarsa Sadiya, wallahi ƙarya ake masa.
Ni na kashe matata da hannuna.
Wannan da me yayi kama, tunda bayan tiya akwai wata caca.
Ango, na ce ango ne, ango, na ce ango ne.
Ango.
Idan kika tursasa ni, sai dai in faɗa miki ƙarya.
To ai shi shaye-shaye ne kawai illarsa. Shaye-shaye ita ce hanyar farko da take ingiza mutum wajen aikata manyan laifuka, ciki kuma har da kisan kai.
Ita ce ta gan shi ta jajirce tana son shi, ko ko a'a shi ne ya ganta ya jajirce yana son ta, ko ko a'a an haɗa su aure ne?
Objection, mai shari'a. Ya kamata lauya ya san irin tambayoyin da zai dinga yi wa wanda ake zargi.
Ango, ango. Giga maga kenan, wai maza auren maza, hukuma tana tuhumarsa, mutan gari suna zunɗansa, an kaɗa an raya, an kasa sanin gaskiyar lamari, amma fa inda ta siriri nan take tsinkewa. In ana cin ɓaure a bar tona cikinsa. Shiryawa Abba Bugawa, ɗaukar nauyi
Abdulrazak Sultan,
ba da umarni gwani na gwanaye haziƙin darakta
Saina Ali Muhammad bin Ali.
Ango, ango, ku tare mu a kasuwa.
Wace ce da cewa ne?
Saboda ina zargin su.
Me ya kawo hotunan mata ɗakin ka?
Karuwai ne, musamman ma waɗannan biyu.
Kuma kowace ka yaudare ta ko?
Shikenan, aje haka na ji.
Kabiru, ta sace min na. Wannan ɗin ma ɗanka ne.
Ƙarya kike.
Dole sai na hukunta ka.
Ƙarya kike, munafuka.
Kai ne dai maƙaryaci.
Wallahi sai na ruguza rayuwarki wannan abin da kika yi.
Ki yi mana bayani ta yaya aka yi aka sace ɗanku.
Muna cikin ɗaki ni da shi. Sai na ji sallaman wata mace ta shigo har cikin falon nan. Muna fitowa sai na ganta a tsaye, sanye da hijabi har ƙasa da niƙab a fuskar.
Abinda ta faɗa mini ne cewar ta sami yaron nan ne ta barauniyar hanya.
Eh, to ga nan zuwa.
Ya za a yi mata ta zo gidan sanye da niƙab, baki santa ba, baki taɓa ganin ta ba, ki tashi ki bar ta da kuma ki
Aliyu, je na ake ciki ka sanar da ni.
Me yasa kike son sanin halin da ake
Dan Aliyu ɗana ne, ko da laifi?
Ni ta idan ɗana ya salwanta gaskiya zan zama.
Haba, kar ka ce min na haifi sakare.
Na gaya wa hukumar 'yan sanda, na kuma ba musu komai hannunsu.
Duk abin da ka bari Hajja ta sani, to ɗanka yana ƙara nisa da kai.
Amma ba ita ba.
Amir ba zai mutu ba saboda miliyan
Me yasa kike so ki dinga nuna kamar kin fi damuwa da yaron nan bayan ki kika jefa shi a wannan mawuyacin halin?
Ai baka damu da shi ba kamar yadda ka damu da kuɗinka.
Wane ne?
'Yan sanda ne, muna tuhumar ki ne da haɗa baki da Sa'adatu wajen satar ɗan wani.
Wannan shine karo na huɗu da aka yi ƙarata.
Zan iya ganin a restaurant ɗinku?
A matsayinka nawa?
Ni ba ni da matsala da kowa.
Haka kike so mu ɗauka?
Haka ne ma.
Wannan ai ba ɗana ba ne.
Ba ɗanka ba ne?
Sai a daina ɗora mata sata kenan daga yanzu. An daɗe ana bugawa da ni wallahi, domin ni duk wata rigima da kasan ta duniyan nan wallahi ba na shayin tunkararta.
Ke idan kika ƙara samun baki a zance sai na yi maganin ki wallahi.
Kin munafunce ni, Sa'adatu.
To halin ku ɗaya da barayi kenan.
Haka kike gani?
Kai kai, ka san ni kuwa?
Allah ya isa tsakanina da ke. Iyayenki sun yi asara haihuwa.
Ina kike da misalin Karfe 12 na ranar yau.
Ina gida.
Ke da waye a gida?
Umar da Fatima.
Na kira ki ɗazu, kika ce min baki a gida, idan kin dawo za ki kira ni.
Ina gida a lokacin, kawai dai bana so ka zo ne.
Abu dai da na sani kawai shine Sa'adatu ba ta iya sata ɗan kowa ba.
Matar da muke zargin ta shiga gidan ta sace musu yaro, ita ma da niƙab a fuskarta.
Mata nawa a duniya za su fita suke sa?
Me yasa kake kau da kai akan ɗan nan ne? Ko dan kai kana da wani yaron a waje?
Kai, kina cikin hayyacinki kuwa?
Wallahi yaron nan nata ma da kai yake kama.
Rayuwar ɗana bana cikin haɗari.
Ɗanka baya cikin wani haɗari.
Being deeply loved by someone gives you strength, while loving someone deeply gives you courage.
Ina so ka kai ni supermarket, zan yi shopping.
Ah, ya ƙuri da Allah, wallahi ina da wasu abubuwan da ya kamata in yi su.
Gobe fa?
Gobe ina da meeting.
Jibi fa?
Ina da zuwa unguwa jibi.
Gata fa?
Akwai ɗaurin auren abokina.
Citta fa?
Fiɗar fuska.
Al Kausar Movies bounces back with a conflicting and controversial triangle love story. Shimfiɗar Fuska.
Shimfiɗar fuska ta wuce ta tabarma, tallafa mini ƙarsho ya sani jar koma. Akan ki zan jura gwagwarmayar fagen fama, idan kina so na bani babin rama. Idan za ki kije da ni, idan na yi fushi kiran rashe ni, silar so na shiga babban ƙarni. Idan gani ga ki sai in na farin ciki ya mai sabuwar amarya.
Love is when other person's happiness is more important than your own. Love as a verb is preferable than love as a noun because it requires action. Shimfiɗar Fuska.
Ka san baki ɗan aiki ne, duk abin da ya faɗa daga zuciya ne.
Ya kike son yi? So kike in ɗauke ki a bayan ta gudu da ke shine za ki gane cewa ina son ki ko me? A'a, ko so kike in ta rubuta sunana a jikin ki Maryama Maryama shine za ki gane cewa ina baki kulawa?
Kulawarsa akan ka shi ma so ne, san abin da ya dame ka shi ma so ne.
Mutuwa zan yi.
Ba za ki mutu.
Wallahi mutuwa zan yi.
Ba za ki mutu ke kaɗai ba. Na yi miki alkawarin tare za mu mutu.
Ranar Asabar da Azahar ita ce ranar da za ku sallaci gawa ta ku kai ta makwancinta.
Ba gawa za a sallata ba, gawarwaki za a sallata. Wallahi duk ranar da na wayi gari na ganki ba kafafuwa, ni ma ki sani zan sa adda in sare kafafuwa na. Idan ku musifa ce ta faɗa idanunki kika zama makauniya, ba ɗan jagora zan zama miki ba. Zan tsone idanuna gaba ɗayan mu zama makafi.
Mai kunya akwai ladabi da biyayya, san ba ta biye ƙawayen hanya. Uwa gun rago ake wajaje uwar gwani ko sai dai a dinga mata san barka. Mace mai jure akwai da babu ita ce ake wata ke da farin cikin gida ko bukka.
Shimfiɗar Fuska. Producer Umar Ichaba, Assistant Directors Abubakar A. Abubakar and Murtala M. Shugaba.
Na riga na yanke hukunci, guduwa zan yi.
Guduwa kuma?
Munafukan banza, munafukan wofi, Allah ya tona asirin ku. Ke da na tanadi rayuwata zan aure ki. Amma ke ce za a haɗa baki da ke a ci amana ta. Kai da nake kallon ƙanina, kai ne za ka nemi matar da zan aura. To bari ku ci. Aure idan ma za ku yi auren sai dai ku yi auren a lahira. Yanzu nan gaba ɗaya sai na kashe ku a nan wurin.
Shimfiɗar Fuska. Screenplay and directed by Kannywood hardworking genius Ibrahim Bala.